Ina tare da Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci na Najeriya. Alhaji Abdulkarim, ga zaɓen 2019 na karatowa. Shin kai a ra'ayinka ya dace a sake bawa shugaba Buhari dama ya zarce?
To ai kowaye ma in ba ce in ya ce ba zai zaɓi Buhari ba, to wa za ake da shi da za a zaɓa? Saboda shi kaɗai ne i bambanta duk shauran wanda suke neman mulkin nan. Allah ya farraka shi da duk yawancin wanda suke mulki da wanda suke neman mulkin nan. Shi kaɗai ne wanda aka san ba ɓarawo ba ne, ba fajiri ba ne, ba ɗan ƙungiyar asiri ba ne.
Amma Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, ya zama lalle sai mutum ya zama ba fajiri ba kafin ya nemi shugabanci?
To ba shine je mu a duk bala'in da muke ciki ba a yanzu, wannan fajinci da satar da ƙungiyar asirin? Ai su ne tunda Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai canja ba sai mun canja, to za mu ɗauki mugayen mutane su ta samu a cikin musiba da bala'i mu ce sai su. Ai wa ba hankali ba ne wannan, kuma bai da ma Allah ne ya halice mu ko ya halice mu dan mu bauta masa ba ne. Sai wato barayi za mu riƙa bauta ko ƴan ƙungiyar asiri? Allah ya tsare mu.
Amma a dimokuraɗiyya, Alhaji Abdulkarim, waɗannan mutane na da damar su yi takarar ai.
To ina da su yi takara, mu ko babu dama mu ce ba mu san su, ko kila ne sai mun zaɓi barayi, fajirai, ƴan ƙungiyar asiri.
Alhaji Abdulkarim, waɗannan mutanen fa inda haka suke, da ya kamata in ma laifi ne a tsarin mulki ya zama da an gurfanar da su ne gaban kotu.
Yau na gaya maka ga EFCC ta ce duk shugabannin ƙasar can na baya da gwamnoni 36 da ƙananan hukumomin shamomi 774 barayi ne, amma har yanzu ba a iya hukunta su ba. Tun da aka fara kirarin nan ake ta kuro nan, ga rahotannin nan suna nan burjik. Kai an yi rahoton Mai Tatsi ne ma ba hukunci ba. An yi rahoton Zangon Kataf ma an hukunci ma an warware.
To amma laifin waye ne?
A laifin masu mulki ne. Su Allah ya bawa dama, ga kotu, ga alƙalai, ga kurkuku, ga jami'an tsaro, me ake jira? To abun bakin ciki, shugaban 'yan sanda ma an zuwa sarƙa wuya da hannu da ƙafa an ce ɓarawo tafa balugu. Kuma shugaban ƙasa da kansa ya ce ga alƙalin kotun koli an same shi da fasfuna guda huɗu alfarma da kuɗin sata da dala da euro da pound har da baiwar Allah naira. To in mai kama ɓarawo ɓarawo ne, mai ɗaura ɓarawo ɓarawo ne, ai kaga sai dai ko mu neme da za a yi, amma waye zai kama ɓarawo, zai ɗauke ɓarawo a cikin su?
Kai dai Alhaji Abdulkarim, a ganin ka shi shugaba Buhari hanyar da yake ɗauka na mulkin nan ya dace?
Ai muna ai ba wai zancen ya dace ko bai dace ba, lokacin da ka tsinci kanka a cikin abu baki kirin, Allah Allah kake ka samu mai dan baki baki. Sai ka tsunduma cikin baki bakin nan ka rinka fatan ka samu fari fari. Sai ka ganka a cikin farfarin nan zaka yi fatan Allah ya baka fari fat.
Wato ma'ana yanzu Alhaji Abdulkarim kana nufin a baki baki ake?
Ko ma bai dai, ai misali ne baka. Idan ma Allah ya sa a farfari muke, to muna son fari fat. Idan Allah ya sa shi ba har zama fari fat, Allah ya tabbatar. In kuma akwai wani fari fat da zai bayyana bayansa, Allah ya bayyana mana.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, menene fatarka a zaɓen na 2019?
Fata na Allah isa a yi lafiya a gama lafiya, a yi nasara, a kama duk ɓarayin suke ƙasar nan, a ƙwato mana duk abin da suka sata gida da waje, a hukunta su, a rataye na ratayewa, a harba na harbewa, a ɗaure na ɗaurewa, a yankewa wanda za a yankewa hannu.
Alhaji Abdulkarim, ka yi zafi da yawa.
Na yi zafi da yawa, su sata suka yi ba ta yi zafi ba. Mutum dubu nawa ne, mutum miliyan nawa ne suka mutu saboda bala'in sata da suka yi, da fajirci, da ƙungiyoyin asiri, da kashe-kashen da ake yi tun daga Mai Tatsi ne zuwa Zangon Kataf zuwa Boko Haram. Sannan ga ana magana yanzu dala biliyan 450 fa aka sace daga Najeriya suke ƙasashen waje. Dala miliyan 450,000. Ni Abdulkarim Ɗayyabu nake gaya maka haka.
Alhaji Abdulkarim, mun gode ƙwarai.
To ni ma na gode, na kuma gode wa Allah musamman.